Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 50 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ina so za mu yi magana. Ya ji maganar ta sauka a ƙofofin kunnuwansa kamar daga sama. Ɗago kai ya yi mata kallo ɗaya tare da kawar da idonsa daga gare ta. Ina kika je yau da safe kika yi kirarin cewa da amincewa ta kika fita? Tsaki ta yi tana faɗin, ba hurumin ka ba ne sanin duk inda zan je. In ka manta ne na yi maka tuni, babu igiyar aurenka ko ɗaya a kaina. Na ji daɗi da kika fahimci haka. Don haka ni ma ba ni da hurumin magana da matar da ba ta ba. Kallon hadarin kaji Gimbiya Mardiya ta watsa masa don har cikin ranta tana son ta yi magana da shi game da wayar da ta ji Ammi tana yi har tana ambata sunansa. Idan kin gaji da tsayuwa ki gafara daga kaina, Gimbiya. Wani ƙululun bakin ciki ne ya zo mata a wuya, ji take tamkar ta shako shi, sai dai babu dama haka. Gyara tsayuwarta ce tana fuskantar sa da kyau. Magana ce fa mai muhimmanci. Ba ni da lokacin ki, ya magana yana miƙewa da nufin nufar ɗakin Amira. Ya hango ta tsaye a ƙofar ɗakinta, da alama ta daɗe tsaye a wajen tana sauraron su. Wuce ta yi ba tare da ya ce ƙala ba, ya shige ɗakin. Kar Gimbiya ta tsayar da idonta akan Amira yayin da take bin bayansa har ya shige. Numfashi mai sauƙi ta sauke tana zuba tagumi yayin da ta zauna. Tunanin zancen Ammi take yi wanda yake da mata tiryan-tiryan. Iska ta kai bugu tana cije leɓɓanta tare da ƙara jaddadawa kanta. Hakika akwai wani ɓoyayyen lamari da Ammi take ɓoyewa a cikin ranta. Kamar an tsikare ta, haka ta yi zumbur ta miƙe tana kafe ƙofar ɗakin Amira da idanuwa. Haka kawai ta ji ranta yana ɓaci, zuciyarta tana harzuƙa. Sai yanzu ta ƙara tabbatarwa kanta cewa Yarima ya gama raina ta. Dan har ta ƙare zamaninta a matsayin matarsa bai taɓa shiga ɗakinta ba, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Amma wannan kucakar koyaushe yana zariya tsakanin ɗakinta da nashi. Tsaki ta ja tana ɗaukan hanyar ɗakinta yayin da idanuwanta suke hasko mata siffarsa da kuma cikar haibar shi. Ƙuriya Amira ta yi mishi da idanuwa tana kallon shi. Yana ɗaukar magungunan da suke zuba a kan teburin yana ɗaukan hoto. Wayar da yi da kuma ambata sunan Jamal shine ya tabbatar mata da likita yake. Na tura maka hotunan magunguna, please doctor, ka duba min su. Duk da ka ce ita likita ba ta da matsala. Bata ji abin da ya ce ba illa okay kawai da ya ce. Ya zare wayar a kunnensa ya juyo ya ɗage mata ido alamun lafiya. Da gaske ne ka saki Gimbiya Mardiya kamar yadda kunnuwana suka jiyo mini? Kin taɓa samun matsalar kunne ne? A sanye ta jijjiga kanta tana faɗin, a'a. To yanda kunnuwanki suka jiyo miki haka zancen yake, kuma bana buƙatar ki tambaye ni dalili. Har yanzu idanuwanta suna kansa. Ta soma cewa, ban yi tunanin hakan ba ko kaɗan. Dan na yi zaton kima da darajar iyayenta a idonka ya kai matsayin da zai goge da abin da za ta aikata maka. Na yi tunanin tsakaninku akwai alfarma sannan akwai ɗaga ƙafa. Da a zatona duk wanda zai ɗauki ya baka ya wuce gaban komai a wajenka, musamman mahaifinta da kuma. Dakatar da ita ya taso ya iso har gabanta. Duk wannan abubuwan da kika lissafa babu wanda ban yi tunaninsa ba da kuma ganin cancantarsa a cikin ƙwaƙwalwata. Tun ranar da Abba ya bani aurenta na ji a raina zan zauna da ita komai wuya komai rintsi. Na ji zan iya zama da ita ko da kuwa a zaman ni zan cutu. Na ji zan sauke dukkan haƙoƙinta da suka rataya a wuyana a ranar da aka ɗaura aurena. Na yi tsayuwar sallah, na yi sujjada, na roƙi Allah ya hana ni cutar da ita kuma ya bani ikon zama garkuwa cikin rayuwarta. Na roƙi tsarinsa daga dukkan wani abun da zai tauye haƙƙinta. A duka sallolina guda biyar sai na yi addu'a Allah ya bani ikon cinye jarrabawar zama da ita, ya kuma bani ikon sarrafa kaina a duk lokacin da ta tusa min da baƙin ciki. Ya sauke numfashi mai zafi da har sai da ta ji ɗuminsa a kuncinta kafin ya zarce da cewa, ta biyo ta hanyar da ba zan iya jurewa ba ne, ta shigo gonar da ba tata ba, wanda ya sa ba zan iya dakatar da ita ba.
Har na biye mata na furta mata kalmar saki kamar yadda ta buƙata. Hawaye fal idanuwan Amira ta ce, me taimaka? Mahaifiyata ta zaga ta kuma alakanta ta da hauka har tana tuhumar lafiyata ni ma da kaina. Sosai jikinta ya sanyi ta gaza cewa komai illa hawayen da ya ci gaba da gudana a fuskarta yana zarcewa har wuyanta. Allah ne masanin abin da yake fili da kuma wanda yake ɓoye a cikin tsokar zuciya, kuma shi zai mata shaida ba kaɗan ba wannan lamarin ya gigita ta. Tsoro ya mamaye ta. Kin ga na sanar da ke wannan lamarin hakan kai ya baki tikitin da zaki raina Mardiya ko kuma ki dinga jefa mata wasu maganganu. Ki sani kuma ki sa a cikin ranki ita ɗin ‘yar uwata ce. Jini na ce kuma zan iya yin komai wajen ganin na tabbatar mutuncinta da kimarta ba su raunana ba. Cikin kuka ta cire kai ta dube shi. Iyayenta sun san da wannan zancen? Ya jijjiga kansa da hakan ya bata lasisin ci gaba da magana. Baka tunanin ya dace su sani? Za su sani amma ba yanzu ba, wataƙila sai zuwa gaba. Kuma ko da aure a tsakaninmu ko babu, Mardiya tana da ikon zama a cikin gidana ta kuma gudanar da komai yadda take so. Shiru ta yi ba tare da ta kuma cewa ko kan ba. Sai can ta tsinkayo muryarsa yana magana a sanye. Ki kula da lokutan shan maganin ki, sannan ki kula sosai akan abin da zaki ci ko ki sha. Yana gama faɗin haka ya juya zai fice ta dakatar da shi. Ina son magana da kai. Ki kwanta ki huta, dare yayi. Bai jira abin da za ta kuma cewa ba ya fice daga ɗakin. Yana jiyo sautin kukan da ta saka ƙasa-ƙasa. Ɗakin umminsa ya nufa, ya daɗe tare da ita. Ya same ta tana bacci duk ta haɗa gumi. Duk da sanyin na'urar sanyaya waje da yake aiki a cikin ɗakin. Karatun Alƙur'ani ya soma karanto mata a cikin kunnenta a hankali har zafin da jikinta ya ɗauka ya ragu. Kwana ya bai rintsa ba, gabaki ɗaya ya rasa me ke masa daɗi a cikin gidan duniya. Ga jikinsa da ya ɗauki zafi tamkar garwashin da ke ƙasan tukubar tsire. Tashi ya shiga banɗaki sai dai a banza don ruwan da yake watsa a jikin shi ji yake yana sauka a fatarsa kamar tafasasshen ruwan zafi. Alwala ya ɗauro ya fito ya sallah a zaune. Ya ɗauki Kur'ani yana karantawa sai dai bai yi nisa ba jikinsa ya soma rawa. Dole ya rufe ya ajiye kwanta a kan darduma yana ci gaba da karatu da kansa. Ji yake kamar ana ɗaɗɗaure masa magudanan jinin jikinsa. Har aka yi kiran sallah asuba bai motsa daga wajen ba, haka nan zafin da yake ji a jikinsa bai ragu ba, face ma ƙaruwar da yake yi. Rashin ganin fitowarsa ya sanya Amira zuwa duba shi ko lafiya. Yashe ta hango shi a kan darduma ya dukunkune waje ɗaya, ta isa gare shi da sauri tare da ɗago kansa ta ɗora a kan cinyarta. Yallaɓai lafiya? Ta jefa mata sa tambaya jikinta gabaki ɗaya yana rawa. Bai iya ce mata komai ba illa ƙoƙarin miƙewa da ya soma yi. Ta taimaka masa ya tashi ta zaunar da shi a kan gado. Ta tsuguna a gabansa. Lafiya ko ne wa sarkin ƙofa magana ku je asibiti. Jijjiga kansa yana riƙo hannunta da ta miƙe da nufin fita ya jawo ta ta dawo jikinsa. Sosai ya riƙe ta ya kwanta a kan kafaɗarta. Daga lokacin bai ƙara sanin inda kansa yake ba har sai da bacci ya ɗauke shi. Sai da safiya ta fara yi tukunna ya farka. Kallon ta a gefe, ita ma bacci take yi. Ko da ya tashi wasu ya ji shi cikin nutsuwa, shi kanshi ya mamaki. Amiratul Hurdi ya furta can ƙasan maƙoshinsa. Tashi yayi a gurguje ya shiga banɗaki ya yi alwala ya gabatar da sallah asuba a makare. Shiryawa ya tsab ya fice duk da ba shi da aikin safe amma baya son ta farka. Baya son ya farkar da ita. Ya tabbatar kafin lokacin dawowarsa ta tashi ta bar ɗakin. Haka kwanaki suka ci gaba da tafiya. Lokaci yana shuɗawa. Ɗan adam yana ƙara kusantar mutuwa ba tare da ya farga ba. A haka har azumin watan Ramadan ya gabato, a lokacin cikin Amira ya cika watanni 2 da satuttuka. Sai da aka yi azumi 10 sannan Gimbiya Murya ta samu kan Ami don duk daren duniya bayan shan ruwa sai ta je sashinta. Sai dai ko da wasa bata bata damar da za ta fahimci abin da take ɓoyewa ba. Zaune suke gabaki ɗaya a falon bayan sun gama cin abinci. Khalil ya kalli Gimbiya Mardiya.
Ina Biyayye? Yau fa gabaki ɗaya ban sa shi cikin idona ba. Yana can ɓangaren sa, ta zancen tana taɓe baki. Ammi, ni fa na gaza gane irin zaman da yarinyar nan take yi da Yarima. Cikin son ƙarin bayani Ammi ta bi Khalil da kallo tare da cewa, kamar ya kenan? Ban sani ba, ban kuma san ta inda zan fara miki bayani ba. Amma tabbas jikina yana bani cewa akwai wani abin da suke ɓoyewa musamman daga gare ta. Ammi, babu komai illa abin da kika riga kika sani. Gimbiya Mardiya ce zancen tana sunkuyar da kai ƙasa. Duk shiru suka yi yayin da suka zuba mata ido kamar masu son fahimtar wani abu daga yanayinta. Biyayye mijinki kuma ki sani, biyayye mijinki ne kuma ki sani ba ke kaɗai ce matarsa ba, yana da wata matar. Ƙaddarar da zai je yana da kuma damar da zai je gare ta domin ƙaddararsa ce. Idan kin ga dama kin yi duk abin da ke ga ya dace kanki da kuma rayuwar aurenki. Amma na tabbatar da kina da hankali, zuciyarki ba za ta taɓa tsanar Biyayye ba. Dan shi ɗin tamkar zinare yake, kuma ya kasance irin mijin da kowace mace za ta fara muradin samu a matsayin abokin rayuwa. Wallahi ba za ki taɓa samun miji irinsa ba a kaf cikin rayuwarki baki ɗaya diya. Sosai jikin Mardiya ya sanyi ƙalau, wani sashin zuciyarta yana ƙara gasgata mata sahihancin zancen da Khalid ya yi. Sai dai zuciyarta ta ƙi amincewa ga baki ɗaya. Magana da Ami ta ɗora da shi ya dawo da ita zuwa duniyar zahiri daga tunanin da ta afka. Ni ma kaina na lura da wasu abubuwa, amma kamar yadda Khalid ya faɗa miki, ke yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce. Kina da damar yankewa rayuwarki hukuncin da kika ga shi ya fi dacewa da ke. Don haka babu wanda zai miki katsalandan a cikin rayuwar auren ki, Mardiya. Ammi, ku fahimci, ta dakatar da ita, bana buƙatar jin komai daga gare ki. Kuma ki tashi ki koma sashin ki tun kafin abban ku ya shigo ya iske ki. Tana gama maganar ta tashi ta bar cikin falon ta nufi ɗakin ta. Khalil ya ɗaura daga inda ta tsaya. Da za ki lallashi zuciyarki ta karɓi Biyayye a matsayin miji kuma bango da garkuwa a gare ki, da kin gama morewa a rayuwar duniya. Ina so ki san wani abu guda, Abu ba zai taɓa yi miki zaɓin da zai cutar da ke ba. Kuma na yi imanin Yarima ma ba zai taɓa cutar da ke ba, ko kuma ya ba da damar da za a cutar da ke ko wulaƙantawa. Amma har yanzu kin ƙi karɓar ƙaddarar da ta faɗa miki. Shin ita ɗaya matarsa haka ke ga tana yi? Yanda aurensa ya zo miki a bazata haka ita ma ya faru a gare ta. Naki ma har ya fi sauƙi a kan nata, amma daidai da rana ɗaya kin taɓa ganin ta raina shi? Kar ki yi tunanin dan ita ɗin a da baiwa ce mara ‘yanci, tunda har a yanzu matarsa ce tana da wannan dama. Amma bata yi ba. Kina tunanin matsayinki da nata a wurinsa ɗaya ne? Ya jijjiga kansa, ko kusa ta fi ki matsayi, ta kuma fi ki daraja a idonsa. Idan baki sani ba zan sanar da ke yanzu. Amira tana ɗauke da cikin Yarima a jikinta. Ko ba komai wannan abun zai ƙara mata kima da matsayi a idanuwansa. Duk da abubuwan da suka faru da yadda ƙaddara ta haɗa su a kan gwadabe mai cike da ƙaya da duwatsu, bata fasa sauke haƙƙinsa na aure da yake kanta ba. Ke banda rashin hankali ma ko so ɗaya baki taɓa zama kin yi wannan tunanin ba. Me yasa ke baya zuwa gare ki? Ai bata fi ki komai ba. Siraran hawaye ne suka zubo daga gefen kuncin da ta kai hannu ta goge su don sun bata ƙaunar bayyanar da rauninta a fili har su fahimta. Ni fa ina da dalili na da ba zan iya hana zuciyata tsanarsa ba. Shin har kun manta abin da suka aikata kafin auren su? Khalid ne ya doka mata gigitacciyar tsawa da ta tursasa ta yin shiru ba tare da ta shirya ba. Har yanzu zuciyarki tana saka miki wannan mummunan labarin a cikin kanki, Mardiya? Yarima ba zai taɓa aikata zina ba, dan bai taɓa kusanta da ita ba, sai dai in kina da wani ɓoyayyen dalili da zaki tsane shi a kai. Amma dai ba wannan ba. Idan kin ga dama ki ce ya sake ki, sai ki tanadi bayanin da zaki yi wa Abba. Yana gama zancen ya fice cikin zafin rai. Khalil ma ya rufa mishi baya. Kuka mai ƙarfi Gimbiya Mardiya ta saka tana haɗa kanta da gwiwa. Wani irin zafi take ji a cikin zuciyarta tamkar ana watsa mata garwashi. Tunani take yi yaya za su ɗauki lamarin a duk lokacin da suka gane cewar Yarima ya sake ta. Wani irin hukunci za ta fuskanta a wajen Abba? Numfashi mai nauyin gaske ta sauke tana bitar zantukan da suka yi game da Yarima. Tabbas idan gaskiya za ta feɗe, ita ma ta san yana da kyakkyawan hali, amma wannan abun da zuciya take zargin sa a kai.
Ya goge yaƙi. Yunkurawa ce da nufin tashi, idanuwanta suka sauka akan wayar Ami da ta tashi ta bari a nan cikin falon. Cikin sauri ta ɗauka don ta san babu lambobin sirri a wayarta tun da can haka take barin wayarta. Kai tsaye shafin kira ta nufa. Ta ga an goge komai, hakan yasa ta wuce wajen adana lambobi. Ta yi searching ɗin Binti Niyami, amma babu lambar da take fitowa. Babu irin neman da bata yi ba, amma bata samu lambar ba. Haka nan ma wajen tura saƙo babu komai, duk an goge. Da alamu bata barin su suna shigowa take gogewa. Kyakkyawa ajiyar zuciya ta sauke, tana tunanin ta inda za ta fara wani saƙo ya shigo cikin wayar. Lambar ta tsira idanuwa don ba lambar ƙasar Najeriya ba ne. Ya fi kama da ta ƙasar waje. Lambar ƙasar Nijar ce, kuma da yaren Faransa aka turo saƙo. So take ta tabbatar da abin da take so don ta ga ana WhatsApp da lamba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.